Alhaji Usman yana umurtar mu da cewar duk inda muka ga al'umma ta zo za ta taimaki al'umma ta jikinmu, to mu mu ce mata maraba, ga fili ta zo mu gwada. Kuma mu muna muku fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da wannan ƙungiya, ya sanya mata albarka, ta miƙe da wannan al'amari da take yi. Da kaga ta ɗauko nan yau ta zo da kayanta zahiran gashi nan a gaban iyayen ƙasa, iyayenmu na jam'iyyar APC an saka, da kuma shugabanni na addini da shugabanni na tasha da shugabanni na tsangayoyi da iyayenmu mata, duk ga fiskokinsu na gani a wannan guri. Zahiran ne kayanku, ba wai wani abu ne da aka yi shi na rubutu ba. To mu da wannan muke maganar cewar a muna daɗa kira da duɗan ƙaramar hukumar Darazau da ya ga zai zo ya maja a wannan ƙungiya ta wannan ƙungiya da ta yi ta matasan nan da suka zo suka yi, ana kiran ƙungiyar, ana ce mata sunanta a kukan ce contact mobilization, da Hausa akan ce mata wai ƙungiyar sa kai lungu-lungu ko yawa. To akan ce ku lungu-lungu ne za ku shiga don ku gabatar da ayyuka na alkhairi. To mu muna muku fata abin da kuka yi niyya Allah ya taimake ku a kai, mu kuma Allah ya ba mu ikon muku jagoranci, mu ma mu daɗa buɗa muku. Muna muku albishir da cewar in Allah ya so ya yarda, ƙungiyar da take uwa ta wannan jagoranci ta hidimar marayu ta gidan Malam Ya'u, za mu sanar da ita wannan ƙoƙarin da kuka yi ta gani, saboda ita ma ta ji a jikinta cewar ta yi ‘yar ta yi abun arziki, don ku ‘ya'ya ne a gare ta. Wannan ƙungiya da take gidan Malam Ya'u, waɗanda suke kwamitin marayu, za mu ce gashi kun zo kun yi kuma irin naku bakin ƙoƙarin. To saboda haka za mu sanar da ita ta zo ita ma ta ga abin da kuka yi, ko mu nuna mata a hoto domin ta ba ku gudumawa wata ran in ko za ta yi data hidima ta ɗauko ku ta sa ku a ciki. Mu ba muna tunanin wai kar a sa wane ko kar a sa wane ba, duk an wuce gurin. Abin da ake nema, menene za a samu na ci gaba wanda zai taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Darazau da mutanen jihar Bauchi da kuma Najeriya gaba ɗaya. Mu shine abin da mai gidan ya koya mana, wannan ɗabi'ar ita ce muke kayi kuma ita muke tafiya a kai, kuma ba za mu canza ba.
Kai na gaisuwa. Saboda yanayi na lokaci, ina miƙa godiya ta ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana, ya nuna mana wannan lokaci, musamman don mu shaida irin hoɓɓasa da wannan ƙungiya ta yi wurin yin wani abu da ake kira sadakatul jariya. Alal hakika duk mutumin kirki abin da ya kamata ya kenan. Wannan ƙungiya, Allah Ubangiji ya ƙara muku tunani, ya ƙara muku fikira, ya ƙara muku basira. Duk wanda tunaninsa zai koma yaya zai ya taimaki ɗan uwansa, musamman maraya, gaskiya ba tunanin da ya wuce wannan. Allah ya ƙara muku basira, kuma Allah ya ƙara mana irin ku irin ku da yawa. Allah ya sa wata ran a sake gayyatar mu domin mu shaida irin wannan alkhairi. Allah ya albarka, kuma Allah Ubangiji ya ba da kowane irin mutum ladan da yake bayarwa irin masu wanda suke wannan aiki. Bayan wannan, farin ciki na shine an gayyaci jama'a gabar da yamma, kudu da arewa, kuma an amsa gayyata. Saboda haka muna fatan duk lokacin da aka nemi mutane akan irin wannan aiki na alkhairi, Allah Ubangiji ya ba su ikon zuwa su halarta, kuma Allah Ubangiji ya ba mu damar da za mu riƙa sa gudunmawarmu akan irin wannan al'amari. A ƙarshe ina fatan alkhairi wa ƙaramar hukumar Darazo, jihar Bauchi da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.